A yanzu jihohi kamar su Kano, kai tsaye zan iya gaya maka Kano za ta samu alfanu da wannan. Jihohi kamar su Kaduna da sauransu da suke da economic activity za su samu ƙari a kan abin da suke samu a yanzu.
To amma wancan lissafin da aka lissafta cewa misali Kano da take samun wurin miliyan 4, idan aka karɓi wannan shawara ta gwamnoni za ta koma tana samun miliyan 3 da 200,000 misali a irin wannan da ke nuna ta rasa wurin kaso 18.
Sannan ko su Malam Zahraddeen, na gaya maka ba haka ba ne, saboda idan ka duba tebul ɗin da kuka haska a lokacin da aka yi wannan hirar, ya nuna cewa Kano tana da zero allocation a derivation, wanda kuma da ni da kai da duk mai sauraro mun san cewa ko iya transfer ta banki da ake yi a jihar Kano da buga waya da ake a jihar Kano, babu yadda za a ce Kano ta samu zero a derivation.
Ka san Haji Ado, abin da mutane suke ta zargi musamman daga arewacin Najeriya shine idan har shugaba Tinubu bai da wato aniyar kyautatawa jihar Legas, me zai hana tunda mutanen arewa sun ce wannan abun ba sa so, gwamnoni sun ce ba sa so, me zai hana gaba ɗaya ya haƙura da wannan ƙuduri ne kawai a janye shi a zauna lafiya?
Shi wannan ƙudurin, in ka duba ko wasu cikin masana da suka soki abin sun kuma yadda da abu guda ɗaya cewa dokokin harajin Najeriya sun tsufa. Mafi yawancin dokokin da muke amfani da su na haraji tun wanda muka gada ne a gurin Turawa.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka kuma muna tare da Ado Muhammad Abubakar, masani kan harkoki na haraji a tarayyar Najeriya. Kuma zai mana ƙarin haske ne kan fahimtarsa a takaddamar da ake ci gaba da yi na ƙudurin harajin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ke gaban Majalisar Dokokin Najeriya. To Alhaji Ado Muhammad, kamar ya kai kake kallon wannan takaddama ne?
Wannan abin da ya faru a cinka ya kamata a cikin wannan dambarwar da muke yi mu kalle shi a cewa wani ci gaba ne da aka samu. Tunda da farko dai mun ga yadda ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya suka yi turjiya da cewa ba su yarda da su waɗannan sauye-sauye da za a kawo a dokokin haraji ba. To kuma bayan sun samu ganawa da masana, sun kuma samu tattaunawa ta kai tsaye da shugabancin shi wannan kwamiti da shugaban ƙasa ya kafa, an ƙare musu bayani na gamsuwa kuma sun gamsu, sun yi tambayoyi a duk abubuwan da suke ganin sun shige musu duhu kuma an wayar musu da kai daidai gwargwado. To bayan an yi wannan, ci gaban da aka samu shine sun fito da takardar bayan taro wadda basically ta yi magana akan manyan abubuwa ne guda uku a dunkule kenan. Abu na farko wanda ta yi, wanda su gwamnoni suka yi, wanda abu ne na a yaba musu a matsayina na wanda na yi rubututtuka a baya na maganar cewa faɗan da gwamnoni suke yi kansu suke yi wa faɗa, ba su sa da talaka ba. To sai gashi a wannan karan takardar da suka fitar, maganarsu ta farko ta nuna cewa su kansu ba sa so a talakan Najeriya ya sha wahala a sanadin wannan canji da za a yi. Saboda abin da suka yi a farko shine su gwamnoni sun fitar da matsaya cewa na ɗaya dai ba su yarda a yi ƙarin harajin VAT ba. Abin nufi suna so a bar shi a yanda yake, wato kaso 7.5 a yanzu. Sannan kuma suka sake kira da cewa sun yarda da ƙare-ƙaren da aka yi na kayayyakin da aka cire wa harajin VAT. Kuma suna ma kira ga kwamitin idan akwai wasu abubuwan da za a ƙara cire shi haraji na VAT ɗin, to shi ma suna kira ga wannan kwamiti cewa a ƙara cirewa. Duk da cewa wannan ɗin zai jawo cewa kuɗaɗen da suke samu ta hanyar shi wannan VAT ɗin ya ragu. To sannan sai babban abin, wato shine takaddama da ake ta yi, wadda duka takaddamar wadda ta fi tada hankali ita ce ta maganar rabo na horizontal na value added tax.
Wato rabo da ake yi tsakanin jihohi a tsakaninsu gaba ɗaya idan an yi rabo na farko wanda gwamnonin ba su nuna rashin amincewarsu da shi ba. Shi rabo na farko shine wanda ita sabuwar dokar haraji ta ce zai koma gwamnatin tarayya za ta ɗauki kashi 10, gwamnatocin jihohi za su ɗauki kashi 55, ita kuma ƙaramar hukuma za a bar mata kashi 35 ɗinta a yanda yake a yanzu. So gwamnoni ba su nuna rashin amincewarsu da wannan ba, tunda sun yi shiru ta nuna sun yadda. To sai shi rabo na biyu wanda yake a horizontal rabo kenan, wanda shine idan gwamnonin an ba su wannan kaso 55 ɗin nasu, yaya za su raba? So a wannan ita dokar harajin da take gaban majalisa ta yi proposing ɗin cewa kaso 60 na shi wannan kuɗin za a raba shi ne based on derivation. To amma shi wannan derivation ɗin da ake yin magana ya sha bamban da derivation wanda ake yi yanzu. Idan an duba sashi na 22, ƙaramin sashi na 12 na Nigeria Tax Administration Bill, bayan sashi na 77 ya yi maganar derivation, to shi kuma wannan sai ya ce shi wannan derivation ɗin ya zama an yi shi ne gwargwadon abin da ake samowa daga kowace jiha. Wato ana so ya tashi daga current position ɗinsa, wanda a yanzu wannan derivation ɗin ana raba shi ne based on place of collection, wanda ya ba wa jihar Lagos dama sosai saboda shi wannan harajin a head office na kamfanonuwa ne suke tattarawa su biya.
Yadda za a raba harajin nan inda ake cewa yadda shi shugaba Tinubu ya ba da shi a majalisa, ka gaya mana yadda shi shugaba Tinubu ya bayar a majalisa da kuma yadda gwamnoni su suka amince, daga nan sai mu ci gaba da wannan fashin bakin.
To, shi yadda shugaba Tinubu ya ba da shi a majalisa yanzu, ya bayar da shi ne akan cewa kaso 60 za a raba shi ne a based on derivation. Kaso 20 za a raba daidai, sauran kaso 20 kuma za a raba shi gwargwadon yawan jama'a, that is population. To su kuma yanzu abin da gwamnoni suka fito da shi bayan tattaunawarsu shine a bar kasan da ake ya zama kashi 50 ana rabawa daidai kamar yadda yake a yanzu kenan. Sannan sai suka ce shi kuma a kaso 20 a raba shi gwargwadon yawan jama'a, kaso 30 a raba shi on derivation. To idan ka kalla abin da suka yi da Tinubu ya ce derivation kaso 60, to sun raba shi biyu daidai, suka dawo da shi ya zama kaso 30 shine wanda za a raba akan derivation. To wannan shine abin da su suka fito da shi bayan taron su.
Yawa, to kuma a wannan ne ai wato masani na jami'ar Cardiff da ke Birtaniya, Dr. Nasir Aminu, ya yi lissafa kuma ya gano cewa idan aka yi haka, idan misali a ce kowane ɗan Najeriya zai biya wato harajin ₦1, haka in aka lissafta zai kasance jihar Legas duk a yadda gwamnonin nan suka amince da shi, jihar Legas za ta iya samun haraji na miliyan 37, yayin da Kano za ta kuma samu haraji na naira miliyan 32. Ku kamar ya kuke kallon wannan hasashe?
Na kalli hirar da kai da shi. And abinda kuskuren da ya na farko shine da ya ɗauki shi derivation ɗin ya raba shi ne da assumption ɗin cewa ba a canja model ɗin ba, ya raba shi ne based on yanda ake yin rabo a yanzu akan wannan tsarin da muke. Bai yi la'akari da wancan canjin da sashi na 22 ƙaramin sashi na 12 ya yi magana a kai ba. Idan ka duba akwai tebur da aka saka a cikin hirar da kuka yi, idan ka duba column na derivation za ka ga gaba ɗayan jihohin suna da 000. Jihar Legas ce kaɗai take da allocation shi based on wannan derivation.
To a inda kuskuren yake shine shi wannan sabon derivation model da ita wannan sabuwar dokar haraji ta zo da shi, babu wata jiha da za ta samu zero akan a derivation. Tunda an ce za a yi wannan rabo ne na derivation gwargwadon abin da aka yi consuming a ita wannan jihar. To kuma in ka kalla, babu wata jiha a Najeriya wadda ba ta consuming ɗin vatable supplies, wato supply wanda suke da VAT a kai. Ko da babu komai, jihohi suna amfani da wayoyin hannu, suna buga wayoyi, suna siyan data, suna mu'amala da bankuna. Duka waɗannan akwai VAT a kansu. To shi a sabon derivation model.
Amma kuma Alhaji Ado, kamar shi kuma Dr. Nasir Aminu, shi a hasashensa yana cewa kamar hatta tsohon shugaban hukumar haraji ta Najeriya, Muhammad Nami, ya yi magana yake cewa haraji ba zai iya rabuwa yadda ya kamata ba sai da data wadda ku masana kuke kira wuraren fiscalization. A nan ne za a iya fitar da wannan harajin yadda ya kamata. Kuma yana cewa a yanzu yadda aka shigar da abin haka, ba za a iya samun wannan data ɗin ba yadda za a raba harajin nan yadda zai tafi daidai. Saboda haka dole Legas ce dai za ta ci gaba da amfana da wannan al'amari. Me za ku ce kan wannan?
To gaskiya ba haka ba, shi fiscalization wani abu ne daban na yanda za a yi ita hukumar tara haraji za ta yi deploying ɗin computerized system na tattara wannan. Amma idan ka ga dokar, idan ka duba si shashi na 22 ƙaramin shashi na 12, ya yi magana cewa ita hukumar tattara haraji za ta yi redesigning ɗin platform da take karɓar information na shi wannan haraji, ya zama cewa yana capturing duk gurin da wannan harajin ya taho. Zan baka misali mai kyau na yadda za mu gama wannan abin zai yiwu. Ko a farko mu ma mun yi magana cewa lallai akwai matsala ta za a samu matsala ta data a Najeriya. To amma abubuwan da suka fi kowanne abu kawo yawan shi wannan haraji na VAT a yanzu a Najeriya, tunda kusan duka an cire abubuwa na amfanin yau da kullum, za ka ga information ne da zai zo daga value added tax na bankuna sai kuma na kamfanin wayoyi. Wanda a yanzu duk inda aka buga waya, MTN za su iya record ɗin MTN ko Airtel ko wani abu zai iya nuna cewa yanzu wannan wayar da nake yi yanzu haka ina buga wannan wayar ne daga guri kaza. Saboda haka har in gama wannan wayar, idan an zo shi VAT da wannan wayar ta yi accumulating, za a iya samun sa a wannan gurin. Sannan duk inda ka buɗe account.
To yau akan wannan Yau kafin a tafi akan wannan misalin da ka bayar, kamar wasu masanan kuma suna cewa yadda za ka gane da yayin da haraji ya fito, mu ɗauki misali kamar shi katin waya. Idan aka saye shi a Kano, su wato kamfanonin sadarwa ba su da wato tsari na ajiye bayanan da ke cewa da za su gaya wa hukumomin haraji cewa wannan katin an yi amfani da shi ne a Kano. Suna dai da tsari da za su gaya wa hukumar haraji cewa sun yi ciniki, kuma su suna Legas. Ya za a iya samar da wannan bayanan yadda za a yi rabon harajin nan bilhaƙi da gaskiya?
Ka san ita wannan doka ce, dole sai an fara shi magana ta data. Na ɗaya, yanzu dole idan an ce an sa wa wannan doka hannu, ba za ta fara ba based on national tax policy na Najeriya. Aƙalla duk in an yi sabuwar doka ta haraji, ba za ta fara aiki ba sai bayan kwana 90, wata 3 kenan. To su kuma hukumar tattara haraji an riga an ƙalubalance su na fito da duka hanyoyin da za a iya tattara information na consumption ko kuma data ta consumption. Tabbas watakila a farko za a ɗan dinka samun, watakila a samu kurakurai a farko kafin abin ya zama perfected. Amma dai a maganar kamfanin waya, bankuna ba za su sha wahalar iya gane yanda mai kira ya fito ba. Kuma ba na tunanin kawai da zarar ka sai kati ne kawai za a saka wa shi wannan katin naka, watakila za a fara cajin ka shi wannan kuɗin.
Tunda consumption ne, yana ga sai ka yi amfani da shi. In aka ce sai ka yi amfani da shi.
Abinda wasu masanan suke fargaba shine ana ma cewa ƙasashen duniya da dama har kawo yanzu babu ƙasashen duniyan da suka amince da tsarin amfani da irin wannan tsarin haka, saboda gane inda aka yi amfani da kaya ɗin nan yana da wahala, sai gwamnati ta ajiye jami'ai a kamfanonin nan da za su iya tsatsara waɗannan abubuwan wanda za a kashe kuɗi a gare su. Kamar a Najeriya ma ana ganin wato dokokin da ake da su a ƙasa ma an kasa bin su, ina ga kuma za a shigo da wannan dokar wadda ake ganin kamar ma ba za ta iya, wato ba za a bi ta sau da ƙafa ba.
To, shi duk lokacin da gyara ya zo, ka san mutane suna resisting to gyara. To, shi dama gyara yana zuwa da haka, amma ni a mahangata watakila da an ce har yanzu shi wannan harajin yana kan irin mafi yawancin abubuwa na yau da kullum wanda already ba sa cikin tsari na technology. A wannan ko ni a rubutuna na farko-farko ma kafin ma a fara wannan hatsaniyar na yi maganar data sosai. To amma in ka kalli waɗannan abubuwan, na yi aiki a banki. Banki tana yi kowanne, tana tattara VAT ɗinta ne na kowanne branch, sannan a tura head office ta biya. To idan dai har haka ake yi, kaga kenan kowanne banki zai iya fitar da VAT ɗin ba ma wai na jiha ba. Kowanne banki a yanzu ma a yanda yake tattarawa zai iya fitar maka da VAT na kowanne branch. Kar ma mu ce ƙaramar hukuma, kowanne branch akwai ledger ɗinsa ta VAT, akwai VAT ɗin da ya tara na duka transaction ɗin da aka yi. So banki za ta iya samun wannan information ɗin. To idan kuma an ce su su gyara, yanzu system da FIRS take amfani da shi wajen filing ɗin duka harajijjika shine wanda ake cewa Tax Pro Max. So idan shi a Tax Pro Max ɗin nan upload ake, idan ka zo za ka yi wannan upload ɗin, idan ni ne nake zaune a head office, kowanne branch ya turo min, watakila column ne za a ƙara kawai a gaba. ₦1,000 ta taho daga Kano, ₦2,000 daga Jigawa ta taho, ₦3,000 ta taho daga Kaduna. To idan an yi uploading ɗin wannan akan Tax Pro Max, da haka zai tafi. Su ma idan ya je a hukumar tattara haraji za ta ga kowanne daga sashen da ya taho. To in har za ta ga kowanne daga sashen da ya taho akan wannan makalar da bankuna da gwamnoni suka yarda da ita, that means kowace jiha za ta samu kashi 30 na harajin VAT na consumption da aka yi a wannan jihar. Maimakon kawai da yanzu a dunkule ake yin sa, kawai idan an head office ta saka, kawai za a yi attributing ɗin shi gaba ɗaya akan jihar Lagos.
To yanzu kenan Hajji Ado Muhammad, ko a fahimtar ku wannan haraji ƙudurinsa na shugaba Tinubu kenan zai taimaki a arewacin Najeriya ne bayan da gwamnoni suka ci sun amince da shi, misali saɓanin fahimtar shi Dr. Nasir Aminu?
To abu biyu, abin da ya sa na ce gwamnonin sun fito da watakil abu da zai taimaka wa su kansu jihohi masu ƙaramin ƙarfi ko masu ƙarancin ma'amalar cinikayya shine a proposal ɗin da gwamnoni suka bayar, kaga kaso 70 na shi harajin da za a tara ba a alakanta shi da me aka samu a jihar ka ba. Kaso 30 ne kaɗai aka alakanta shi daga abin da aka samu a jihar ka. Amma kaso 70, ko ka tara kuɗi ko baka tara kuɗi ba a jihar ka, wannan kaso 50 da za a raba daidai, kowace jiha za ta samu daidai. Sannan idan an zo kaso 20 wanda za a yi shi daidai yawan jama'a, sai mu tuna cewa mu jihohinmu na arewa, unlike na kudu, Allah ya albarkace mu da mafi yawanci muna da yawan jama'a fiye da kudu. To kaga kenan na ɗaya jihohin arewa za su mori shi wannan kasan da za a yi daidai, wanda rabin kuɗin ne za a raba daidai. Sannan za su sake morar kaso 20 wanda za a raba daidai yawan jama'a. Sannan shi kansa kaso 30 ɗin, kowace jiha za ta samu kwatankwacin abin da ya baro wannan jihar tata. Kuma kamar yadda yake, su gwamnonin nan, VAT ɗin nan yana daga cikin babbar hanyarsa ta samun kuɗi daga tarayya. Saboda haka ba na ganin gwamnonin za su rufe idonsu kawai su bari ba a samu system ɗin da ya ƙwarance ba kawai a ce za a yi wannan abin.
Yawa, to amma akan wannan ne
A kwana
Yawa, akan wannan ne wasu kamar yanzu ka ce misali kaso 20 ɗin nan na yawan jama'a. Wasu suna ganin arewacin Najeriya da yake da yawan jama'a, a yanzu kaso 30 ne ake ba jihohi saboda yawan jama'a, kuma yanzu shugaba Tinubu ƙudurin da dokar da nasa an amince da shi kuma gwamnonin sun sa hannu, shine masu sharhi suke mamaki yaya za a ce da yana kaso 30, yanzu kuma wannan ƙuduri na shugaba Tinubu ya mai da shi kaso 20, kuma a ce wannan abin zai taimaki arewacin Najeriya.
Taimakon da zai yi wato shine shi wannan tsarin na derivation an canja shi daga yadda yake a yanzu. Lissafin da dakta ya yi a wannan hirar da kai making reference, ya yi ta ne based on wannan tsarin da ake yi a yanzu. Shi ya sa kaga kowace jiha ta tashi da zero a ƙarƙashin derivation. To amma a shi tsarin sabuwar dokar, ka yi quoting ɗina a ko'ina, idan an fara babu jihar da za ta samu zero a derivation kamar yadda wasu jihohin suke samu yanzu. Kowace jiha sai ta samu wani abu akan derivation ɗinta, wanda a yanzu mafi yawancin jihohi suna tashi da zero, saboda idan ba ku da headquarter na kamfanonuwa, definitely a yanda ake yanzu ba za ku samu komai a derivation ba. So amma wannan sabon derivation model ɗin da aka fito da shi, tunda zai yi recognizing point of consumption ne, saboda haka dole kowace jiha, tunda babu jihar da ba a consumption, to babu wadda za ta samu zero akan wannan column ɗin. Dole za ta samu kashi 30 na abin da aka yi consuming a wannan jihar. Tabbas consumption dama yanayin economic activity na kowace jiha, yanayin yawan consumption ɗinta, yanayin kuma abin da za ta tara. Jiha yanzu, jihohi kamar su Kano, kai tsaye zan iya gaya maka Kano za ta samu alfanu da wannan. Jihohi kamar su Kaduna da sauransu da suke da economic activity za su samu ƙari a kan abin da suke samu a yanzu.
To amma aka lissafta cewa misali Kano da take samun wurin miliyan 4, idan aka karɓi wannan shawara ta gwamnoni za ta koma tana samun miliyan 3 da dubu 200 misali a irin wannan da ke nuna ta rasa wurin kaso 18.
Sannan ko su Malam Zaharaddini, na gaya maka ba haka bane, saboda idan ka duba tebul ɗin da kuka haska a lokacin da aka yi wannan hirar, ya nuna cewa Kano tana da zero allocation a derivation, wanda kuma da ni da kai da duk mai sauraro mun san cewa ko iya transfer ta banki da ake yi a jihar Kano da buga waya da ake a jihar Kano, babu yadda za a ce Kano ta samu zero a derivation. Wani abin sha'awa, ka san tun da aka fara wannan abin akwai abokanmu da muke tare, wasu ƙwararru ne a harkar haraji, ƙwararrun akantoci ne. Mun ɗan sassamu bambancin ra'ayi a lokacin da yake a kaso 60. Amma lokacin da gwamnoni suka fito da wannan matsayar, kusan dukkaninsu kowa ya amince da yau wannan ya fi dama dama, saboda suna kallon aƙalla wannan 50 yanzu maimakon da kaso 40 ne kawai za ka samu ba tare da ko ka samu kuɗi a jihar ka ba ko ka samu, to yanzu ya dawo za ka samu kaso 70 ko da jihar ka ba ta yi generating komai ba. Sannan kuma a shi kansa 30 ɗin, ina jaddada maka, under the wannan sabon derivation model babu wata jiha a Najeriya da za ta samu zero allocation a derivation, babu ita.
Sai dai kamar Hajji Ado, abin da ya sa wasu suke kuma fargabar wannan shawara ta gwamnoni, jim kaɗan bayan da suka amince da shi wannan ƙudurin haraji na shugaba Tinubu, bayan wannan gyaran da suka yi, sai fadar shugaban ƙasa ta yi murna, ta ce sun ta sanya musu albarka, ta ce sun yi daidai, bayan kamar an kwashe watanni ana ilmantar da su, ana kuma gaya musu cewa wannan abin zai taimake su, su kuma suna cewa a wannan shi ya haifar da zarge-zarge.
Wasu suke cewa to lallai akwai wani abu da aka yi wa gwamnonin nan wanda kuma ke nuna cewa su ma ba su hangi wani abu ba, kila ba su fahimci wani abu ba, kawai an ba su a dukunkune ne kuma suke wato fadar shugaban ƙasa ke murna.
To gaskiya ba na ganin haka ne. Wato shi wannan zaman da aka yi, kusan mafi yawancin jihohin da gwamnonin ba wai da su kaɗai aka yi wannan zaman ba. An yi wannan zaman da akanta janar janar na su jihohin, sannan da kuma shugabannin hukumar zaɓe, hukumar tattara haraji na wannan jihohin, wanda kuma dukkaninsu suna da sani akan harkar haraji, wanda idan sun duba alƙaluma sun ga cewa wannan abin zai cutar da su, to ba na ganin za su ba wa gwamnoni shawarar cewa su yadda da wannan sabon ƙudurin. Kuma ko da gwamnoni fa dagewa suka yi suka ce a bar shi a yanda yake, idan gwamnatin tarayya ta ce eh a yi gyara a bar wannan rabon a yanda yake a yanzu, ita fa gwamnatin tarayya ba ta asarar ko sisi ba. Shine abin da zaka gane. Saboda gwamnatin tarayya wannan rabon da ake fa bai shafe ta ba. Wannan rabo ne.
To amma ka san Haji Ado, abin da mutane suke ta zargi musamman daga arewacin Najeriya shine idan har shugaba Tinubu bai da wato aniyar kyautatawa jihar Legas, me zai hana tunda mutanen arewa sun ce wannan abun ba sa so, gwamnoni sun ce ba sa so, me zai hana gaba ɗaya ya haƙura da wannan ƙuduri ne kawai a janye shi a zauna lafiya?
To, wato shi wannan ƙudurin in ka duba ko wasu cikin masana da suka soki abin sun kuma yadda da abu guda ɗaya cewa dokokin harajin Najeriya sun tsufa. Mafi yawancin dokokin da muke amfani da su na haraji tun wanda muka gada ne a gurin Turawa. Sannan duk wanda yake harkar haraji a practice zai gaya maka cewa yanzu a haka akwai confusion da yawa a cikin harajin Najeriya. Yanzu shi wannan VAT ɗin idan na ɗauke shi shi kaɗai, idan zan ma wani jawabi za ka gane sarƙaƙiyar da take cikinsa. Na ɗaya dai dama yana daga cikin harajin da ya fi kowanne sarƙaƙiya. Sannan na biyu, yanzu wannan harajin na VAT wani lokacin idan kana so ka yi shi daidai a matsayinka na wanda yake practicing haraji a Najeriya, ina tabbatar maka sai ka nemi document wajen guda biyar ko sama kafin ka iya yin sa daidai ɗin da zaka ce wataƙila idan 'yan hukumar haraji sun ce ba kai daidai ba, zaka ce eh ga dokar da kai wannan. An fara shi ne a Najeriya ina ga a shekara ta 1993. Daga nan aka zo aka yi masa gyara a shekara ta 2004. Aka zo aka sake yin gyara na shi a shekara ta 2007. Daga shekara ta 2007 aka bar shi yana ta tafiya haka. Da aka zo aka fara Finance Act, sai Finance Act na 2019 ya zo ya yi masa kwaskwarima. Shine har ya mai da shi ya koma kaso 7.5. Daga nan sai ake ta masa wani abu, sai ake ta yin, aka yi VAT modification order, wadda da ta zo ta masa gyara ta ƙara wani abu ko ta cire. Aka yi ta shekara ta 2020. Aka sake zuwa shekara ta 2021 aka sake yin VAT modification order, wadda ita ma ta cire wani abu ko kuma ta ƙara wani abu akan waccan dokar. Aka sake yin VAT modification order ta shekara ta 2023. Ita ma da ta zo ta taɓa abu ko ɗaya ko biyu a cikin dai waccan doka da aka taho da ita tun ta shekara ta 2007. Aka sake zuwa yanzu aka yi VAT modification order ta shekara ta 2024. Ita ma ta sake taɓa wani abu. To in kana so cikakke ka gane shi wannan VAT ɗin kai amfani da shi a yanzu a matsayinka na wanda yake harkar haraji ko consultancy ko practice, to kana buƙatar wani abin sai ka koma ka dubo doka ta shekara ta 2007. Wani abin sai ka koma ka duba Finance Act na 2019. Wani abin sai ka koma ka duba VAT modification order ta shekara ta 2020.
Wani sai ka koma ta 2021, wani da biyu, wani da uku. To in ka kalli wannan sai ka ga akwai confusion sosai a kansa. To amma ita yanzu wannan sabuwar dokar ta zo ta haɗa shi a guri ɗaya, yanzu kawai an ce maka ga dokar haraji. So wannan harmonization ɗin zai sauƙaƙa wa masu ma'amala da masu biyan da masu karɓar da kuma su masu aikin haraji, zai sauƙaƙa wa kowa fahimtar menene shi wannan harajin. A maimakon yanzu da za a barka da dokoki hawa-hawa har wajen guda biyar ko shida. To ba shi kaɗai ba, kusan duka dokokin harajin da suke Najeriya suna tare da waɗannan ƙalubalen. Dokoki ne da sun tsufa, kuma har yanzu ban ji wani professional da yake zaune a Najeriya kuma yake bin dokar haraji na Najeriya wanda bai yarda da cewa lokacin ya daɗe da wucewa na cewa lallai a canja waɗannan dokokin haraji, suna buƙatar kwaskwarima ba.
Ƙwararre kan harkokin haraji a Najeriya, Ado Muhammad Abubakar, DW Hausa tana godiya sosai da muka kasance tare da kai akan wannan.
Na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.